Masu kallo na, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu akan yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. A yau Lahadi 17 ga watan Disamba shekarar 2023, inda nake tafe da wasu ingantattun labarai dangane da wannan yaƙi. Insha Allah a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa sojojin ƙasar Isra'ila na ƙoƙarin ɗura ruwa, ko kuma in ce ambaliyar ruwa, a ramukan ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa a Gaza. Za ku ji cewa sojojin ƙasar na Isra'ila a bisa kuskure sun kashe wasu Yahudawa maza guda uku daga cikin Yahudawan da ƙungiyar Hamas suka kama a ranar 7 ga watan Oktoba, ranar da suka kai harin su na farko zuwa Isra'ila. Za ku ji cewa wani Bafalastine ɗan jarida da ke aiki da gidan jarida Al Jazeera ya rasa ransa a ranar Juma'a a sakamakon wani hari da sojojin Isra'ila suka kai a wata makaranta da ke gabashin Gaza. Lamarin da ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. Kazalika za ku ji cewa Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu alamun sun nuna ya fara neman sulhu, yayin da yake ƙoƙarin sake kulla wata yarjejeniya ta tsagaita wuta da musayar fursunoni tsakaninsa da ƙungiyar Hamas. Makonni 7 kenan da sojojin Isra'ila suka fara kutsansu ta ƙasa a cikin Gaza. Ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da sojojin suke fuskanta shine ramukan ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa da suka karaɗa ko'ina a faɗin Gaza. A shirin su da suke na ƙoƙarin lalata ramukan, sun iya gano wasu daga cikin ƙofofin ramukan, amma kuma sun lura cewa ko da za su ɗauki shekara suna neman ƙofofin nan, ba za su taɓa iya gano su duka ba. Sai suka yanke shawarar jawo ruwa daga teku domin ɗurawa cikin wannan ramuka, wai hakan shi zai koro dakarun ƙungiyar Hamas da ke ƙarƙashin ƙasa. A ranar Talata da ta gabata, ɗaya daga cikin jami'an sojin na Isra'ila ya gana da manema labarai, inda ya bayyana cewa a yanzu dai za su fara gwajin a wasu daga cikin ramukan. Idan suka yi nasara, za su haɓaka shirin nasu domin ɗura ruwan a gabaki ɗaya ramukan da ke ƙarƙashin ƙasa. Sojan ya ƙara da cewa amma dai aikin akwai wahala da kuma riski. Na farko dai, ko da a ce sun samu isassun ruwan da za su iya ɗura domin ya koro duk wani abu da ke cikin wannan rami, akwai yiwuwar su yi ɓanna. Domin kuwa ruwan zai zaizaye ƙasa, sannan kuma zai lalata duk wani abu da ke sama. Ta ɓangaren gwamnatin Isra'ila kuma tana fargaba cewa kada a kashe Yahudawan da sojojin Hamas suka tsare a ƙarƙashin ƙasa. Wani jami'in ƙasar Amurka ya bayyana cewa Isra'ila kwata-kwata ba ta da wani cikakken tabbas akan wannan shiri nasu. Amma dai sun shaida wa ƙasar Amurka cewa za su yi taka tsantsan wajen yin wannan gwaji. Ta ɓangaren ƙungiyar Hamas kuma, mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana cewa ƙungiyar ta gina waɗannan ramuka ne ta hanyar da zai iya jure ambaliyar ruwa. Ko da a ce sojojin Isra'ila sun yi nasara, sai dai kawai ya wanke ramukan, kuma ba zai taɓa koro duk wani abu da ke cikinsa ba. Ya ci gaba da cewa ƙwararrun injiniyoyi ne masu ilimi suka gina waɗannan ramuka, kuma ramukan ba wai sun gina su ba ne don kansu kawai, sun gina su ne don mazauna yankin. Ramukan sun taimaka wa Falastinawa da ke cikin Gaza ta fuskar kasuwanci, inda Falastinawa ke bi wajen yin tafiye-tafiye cikin ruwan sanyi da kuma jigilar kayan abinci da sauran kayan masarufi, wanda sai sun sha matuƙar wahala kafin su iya samun su idan suka bi ta doron ƙasa. Gabaki ɗaya hakan ya gudana ne a cikin shekara 17 da suka kwashe ƙarƙashin ƙawanya da kuma matsi na ƙasar Isra'ila, haɗi da binciken shige da ficen su. Sojojin Isra'ila sun kashe wasu Yahudawa guda uku, wanda aka shaida cewa suna cikin fursunonin da ƙungiyar Hamas suka tsare a Gaza, yayin da suka yi kuskuren bayyana su a matsayin barazana, a cewar jami'an sojin na Isra'ila. Sojojin sun bayyana hakan ne a ranar Juma'a da ta gabata. Sun ce sun kashe matasan guda uku ne a lokacin da suke fafatawa da mayaƙan Hamas a gabashin Gaza. Sun kuma jajantawa iyalan mamatan. Sannan rundunar tsaron ƙasar Isra'ila ta ba da tabbacin cewa za ta gudanar da ƙwaƙwaran bincike wajen gano gaskiyar faruwar lamarin. An bayyana fuskoki da kuma sunayen wa'inda aka kashe sun kasance matasa maza guda uku daga cikin Yahudawan da mayaƙan Hamas suka kama a ranar 7 ga watan Oktoba, ranar da suka kai harinsu na farko zuwa Isra'ila. Daga cikin matasan akwai Yotam Haim mai shekaru 28, akwai Samir Altalaka mai shekaru 25, sai kuma Alon Shamriz mai shekaru 26. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya bayyana cewa su ukun sun gudu ne daga inda aka tsare su. Sun fito ne kuma a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke musayar wuta da mayaƙan Hamas, inda sojojin na Isra'ila suka yi tsammanin cewa ai mayaƙan Hamas ne, nan suka musu lugudan wuta wanda ya sanadiyar mutuwar su har lahira. Gwamnatin Isra'ila dai ta sha ɗaukar alƙawarin kwato waɗannan mutane, sai gashi tana bi tana kashe su ɗaya bayan ɗaya. Haka ma suka kashe ɗaya a satin da ya gabata lokacin da sojojin ke ƙoƙarin kwato shi daga hannun mayaƙan Hamas. An sanar da mutuwar matasan guda uku ne a daidai lokacin da mai ba gwamnatin Amurka shawara akan harkokin tsaro Jake Sullivan yake cewa Amurka da Isra'ila na tattaunawa akan jadawalin yadda za a kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa Hamas a Gaza. Sullivan ya gana da shugaban ƙasar Palestino Mahmud Abbas don tattaunawa akan makomar Gaza bayan wannan yaƙi. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana rashin jin daɗinsa akan gazawar Isra'ila na kare Falastinawa fararen hula da ke Gaza.
Da kuma makomar Gaza bayan wannan fada. Duk da haka, fadar shugaban ƙasar Amurka White House ta jaddada goyon bayanta ga Isra'ila 100% tare da ci gaba da basu makamai da kuma biliyoyin daloli. Dubun dubatar Yahudawa 'yan zanga-zanga ne suka isa birnin Kudus bayan wani tattaki na kwanaki 5 da suka kwashe suna yi daga birnin Tel Aviv domin matsa lamba ga gwamnatin na Isra'ila don ta mai da hankali wajen kwato 'yan uwansu da ke tsare a Gaza. Kimanin mutane 20,000 ne suka gudanar da wannan zanga-zanga da suka hada da 'yan uwa da abokanan arzikin mutanen da ƙungiyar Hamas suka kama a ranar 7 ga watan Oktoba. Sun gudanar da wannan gangami ne a bakin ofishin Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu a jiya Asabar, inda suka bayyana cewa gwamnatin na ƙasar Isra'ila ta sha yin watsi da roƙonsu na a dawo da 'yan uwansu gida. Masu zanga-zangar dai sun yi tafiya na tsawon sa'o'i akan babban hanyar ta haɗa garuruwan guda biyu, ɗauke da alluna da ke ɗauke da rubutu wanda ke cewa a dawo da su gida, wasu kuma na ɗauke da hotunan wasu daga cikin waɗanda aka kama. Sa'o'i kaɗan bayan wannan tattaki, shi da kanshi Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya fito ya bayyana cewa zai gana da iyalan a ranar Litinin, inda ya ƙara batutuwan shi da cewa suna tare da su, gabaki ɗaya Yahudawan Isra'ila suna tare da su. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai. An yi jana'izar wani ɗan jarida da ke aiki da gidan jaridar Al Jazeera a jiya Asabar a birnin Khan Yunis, mai suna Samir Abu Daka, mai shekaru 45, da ya rasa ransa a sakamakon wani gagarumin hari da sojojin Isra'ila suka kai a wata makaranta da ke birnin Khan Yunis. Tare da shi an yi jana'izar wasu mutanen da dama da suka rasa ransu sakamakon wannan hari. An kai wannan hari ne a ranar Juma'a da ta gabata. An bayyana cewa Abu Daka ya raunata sosai kuma da ya kwashe awanni 5 kafin masu bada agajin gaggawa su zo su ɗauke shi zuwa asibiti. Kafin wani ɗan lokaci ya ce gagarin kunan. Iyalan Abu Daka da sauran abokan aikinsa sun koka, inda suka ce an kawo wannan hari ne da gangan duk dan a kashe 'yan jaridar ke aiki a Gaza. Kazalika sun bayyana cewa ya zama dole a bi musu haƙƙinsu. Sauran 'yan jaridar da suka rage sun ce za su ci gaba da aikinsu da ƙwarewa, haɗi da bayyana gaskiyar faruwar duk wani lamari, duk da irin har-haren da sojojin Isra'ila suke kawo a yankin. Sun ce an kawo wannan hari ne don ya tsorata sauran 'yan jarida su gudu su bar yankin don sojojin su ci karansa babu babbaka. Kisan wannan ɗan jarida da ya dawo cece-kuce a faɗin duniya, inda ake cewa ana ji ana gani ƙasar Isra'ila na aikata laifukan yaƙi amma babu abin da aka yi akai. Wasu kuma sun ce ai masu yin hukuncin suke goyon bayan ƙasar. Gidan jarida Al Jazeera dai sun ɗauki alƙawarin cewa za su miƙa ƙasar Isra'ila zuwa kotun da ke hukunta manyan laifuka wato ICC, domin abu kadin Abu Daka a matsayin shi ɗan jarida da ke aiki da gidan na Al Jazeera. Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi tsokaci wanda nuna cewa ana ci gaba da tattaunawa akan kulla wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma musayar fursunoni. Netanyahu ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da aka watsa shirin a gidan talabijin a jiya Asabar. A cikin jawabin, Netanyahu ya kira wannan yaƙi da yaƙi mai muhimmanci wanda ya zama dole a yi nasara duk da irin matsin lambar da ake samu daga ƙasashen duniya da kuma asarar da ake tafkawa. Ya ƙara da cewa Isra'ila za ta raba Gaza da Hamas, sannan kuma Gaza za ta kasance a ƙarƙashin ikon Isra'ila bayan wannan yaƙi. Duk da cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden yana ta ja masa kunne akan yin hakan. Kalaman Netanyahu na zuwa ne bayan da shugaban hukumar leƙen asiri na ƙasar Isra'ila ya gana da Prime Minister ƙasar Qatar, ƙasar da ke ƙoƙarin shiga tsakanin ƙungiyar Hamas da ƙasar Isra'ila, da ke ƙoƙarin sake ƙulla wata yarjejeniya ta kwanaki 7 na tsagaitawa da wuta da kuma musayar fursunoni. Kazalika ita ma ƙungiyar Hamas ta fitar da sanarwarta na zaman tattaunawar domin sake ƙulla yarjejeniyar ta tsagaita wuta da kuma musayar fursunoni. A nan dai gazawa ƙasar Isra'ila ta bayyana ƙarara, domin ta wani bangon neman sulhu suke yi. Turjiyar da ƙungiyar Hamas ke nuna a wannan yaƙin ya fi na sauran yakunan da aka yi a baya. To Allah ya sa mu dace. Masu kallo na duka duka anan ne na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku kasance tare da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.